Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jaridan da ke ɗauko rahoto a fadar gwamnatin jihar. Rundunar sojin Najeriya ta buƙaci 'yan bindiga da su ajiye makamansu tare da miƙa wuya ko kuma su yi lugudan wuta a kansu. Ministan makamashi a Najeriya ya yi sammacin shugaban kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya da shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa. Gwamnan jihar Bayelsa ya ce muddin da hannun sojoji a satar ɗanyen mai, babu ranar da za a daina a ƙasar. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata, 19 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida guda 14 daga ɗauko rahotanni a fadar gwamnati. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ne ya tabbatar da haka a wani sako da ya aikewa waɗanda lamarin ya shafa. Gwamnatin ta buƙaci kafofin yaɗa labarai da aka dakatar da wakilansu da su tura wasu domin ci gaba da ɗauko rahotanni daga gidan gwamnatin. Ko da dai ba a fito fili ƙarara an bayyana dalilin da ya sa ba, sai dai ya buƙace su da su bi umarnin wanda ya fara aiki daga yau Talata. Kafofin yada labaran da abin ya shafa sun hada da rediyon tarayya Pyramid FM, Freedom Radio, Express Radio, Nasara Radio da kuma Rediyon Kano. Sauran su ne gidan talabijin na Abubakar Rimi, gidan talabijin na NTA da jaridar Triumph, sai gidan talabijin na AIT, har ma da direban da ke tuka 'yan jaridan a gidan gwamnati. Rundunar sojin Najeriya ta buƙaci 'yan bindiga da su ajiye makamansu tare da miƙa wuya ko kuma su mutu. Sabon kwamandan rundunar fansan yamma, Manjo Janar Oluyinka Soyele, shine ya bayyana haka yayin da ya ziyarci gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare. Kwamandan ya buƙaci 'yan bindigan da su tuba ko kuma jami'an su yi lugudan wuta a kansu. Wato Oluyinka Soyele ya sha alwashin cewa rundunar ta sake ɗaura ɗamara domin ƙaddamar da hare-hare kan 'yan bindiga a Zamfara da sauran wuraren da suka addaba. A cewar sa, rahotannin da suke samu a yanzu ma suna samun nasara ne a kan 'yan bindigan. Ko a makon da ya gabata an kai wasu kayayyakin yaƙi a jihar Sokoto don fatattakar 'yan bindiga a yankunan. Jihohin Zamfara, Katsina, Kebbi da Sokoto na daga cikin jihohin da ke fuskantar har-haren 'yan bindiga tsawon lokaci. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kwara kan almundanar naira biliyan 5.78. Hukumar ta gurfanar da gwamnan a gaban babbar kotun jihar jiya tare da gabatar da tuhuma guda 14 a kansa. Daga cikin akwai karkatar da wasu kadarorin gwamnati da kuɗaɗe. A ƙarshen watan Afrilu na wannan shekara hukumar ta gurfanar da tsohon gwamnan kan tuhuma guda 12. Daga cikin tuhumar akwai batar da sama da naira biliyan 1.5. Hukumar ta gurfanar da Abdul Fatah Ahmed da kwamishinan kuɗi Ademola Banuwa a lokacin da yake gwamnan. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon tallaku da kace mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate. Dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana.
Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. A sakamakon yawan samun katsewar lantarki a Najeriya, ministan makamashi ya yi sammacin shugaban kamfanin rarraba wutar lantarki da shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa. Minista Adebayo Adelabu ya yi sammacin nasu ne a ƙarshen makon jiya don yin zaman gaggawa dangane da yawan matsalar da wutar ke samu. Ministan ya nuna damuwarsa dangane da yadda lamarin ke faruwa a ƙasar. Hadimin sa kan yaɗa labarai Bola Tunji ne ya fitar da wata sanarwa wadda ya sanya wa hannu a yau. Ya ce ministan ya kafa wani kwamiti wanda zai binciki tare da samar da shawarwari ga gwamnati don kaucewa afkuwar hakan a nan gaba. An ta samun katsewar lantarki a Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci wanda ya janyo tsayawar al'amura a ƙasar cak. Ƙananan masana'antu da kamfanoni sun tsaya cak sakamakon yawan matsalar da wutar ke samu. Gwamnan jihar Bayelsa, Sanata Douye Diri, ya ce babu ranar da za a daina satar ɗanyen mai a Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne cike da mamakin yadda aka samu wasu jami'an soji da hannu a satar ɗanyen mai a yankunan Niger Delta. A cewar gwamnan, muddin za a samu jami'an soji da hannu, to kuwa babu ranar da za a daina satar ɗanyen mai a ƙasar. A cewar sa, jami'an tsaro da ya kamata su hana laifi kuma aka damƙa amana gare su, kuma a ce su ake samu da hannu a badakalar. Gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiki da kwalkwatar tsaro wajen yaƙi da satar ɗanyen man. Gwamnan ya yi wannan bayani ne yayin da kwamitin sanya idanu kan yadda ake satar ɗanyen mai ya kai masa ziyara a jiya a Yenagoa, babban birnin jihar. Dangane da rahoton da aka tabbatar masa, an gano akwai sa hannun wasu sojoji a satar ɗanyen man da ake yi a yankunan. Rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ta kama wata Hamsatu Modu da ke safarar harsashi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Dungus Abdulkarim, ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar jiya Litinin. Ya ce sun samu nasarar kuma matar, wato kama matar ne sakamakon wasu bayanan sirri da suka samu a kanta.
A cewar sa, sun kama ta ne a daren wato ranar Lahadi, suka yi gaggawar tare motar da take ciki. Ya kara da cewa sun samu harsashin bindiga guda 350 a wajen ta. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya buƙaci al'umma ta jihar da su dinga bayar da bayanan duk wani abu da suka gani wanda ba su gamsu da shi ba. To, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto labaran nake cewa mu ne lafiya. Cewa mu ne lafiya. Cewa mu ne.